Kada ka saka mata fuska ko kaɗan.
Bature, kai ka san ni, ka san ni wajen taurin kai. A ba yanda za a yi na sakar mata.
Ni zan koma. Amma dan Allah dan Annabi. Dare yana yi ana yin sallar isha'i ka fito. Ka zan fito da sabon kamun nan namu.
Okay, na gane. Ƙwarai kuwa, ina jira ka. Abin da za To, no problem.
Dare ana yin sallar isha'i ko.
To, ya za a yi?
To kin ji abin da ya sa na kira ki, Safiya.
Lallai abin da mamaki. To ta yaya abin ya faru haka?
Bayan an gama biki da sati ɗaya, rannan da daddare.
Ya shigo.
Wannan kuma menene?
Shi ne maganin ana haihuwa na nace zan baki, kuma ina so ki fara amfani da su tun daga yanzu.
Saboda ban gane abin da kake nufi ba.
Haba Suwaiba. Tun yaushe nake yi miki bayani yadda tsarin rayuwata yake, yadda yanayin rayuwata nake son ta kasance. Kin gane, bai kamata a ce tun daga yanzu, ina son mu ɗan ɗau lokaci kafin mu haihu. Amma tun daga yanzu an fara tara yara, me amfanin?
Ni ku gani nake kaman baka ƙaunata.
Ai san ne ya kawo haka. Me yasa kike irin wannan magana? Ya kamata mu ji daɗin rayuwarmu kafin yara, amma yanzu ki share wannan kawai.
To amma kuma ina son ka sani ya saba a addinin Musulunci.
In ganki ko? Da Allah ki share wannan maganar saɓawa addinin Musulunci ko menene, duk ki share. Ba ma son wata magana ta ƙabali da ba'adi. Idan za ki amfani da su kawai ki just take it.
San baka yi haƙuri. Zan iya maka komai a rayuwa, amma ban da abin da ya saba wa ka'idar addinin Musulunci. To kin ji dai abin da ya faru. Kar ki daɗe, kar ki raga.
Ikon Allah. Wannan ai ɗabi'a ce irin ta Yahudu da Nasara.
Ni ma abin da na gani kenan. Amma kin san Allah Safiya, ni ba zan yarda da wannan ɗanyen hukuncin ba. Ai da sake wai an ba mai kaza kai.
Ba haka za a yi ba, ki kwantar da hankalinki, kada ku zo kuna tashin hankali. Yanzu shawarar da zan baki ita ce guda ɗaya, in kika amfani da ita zaki ji daɗi.
Yawwa.
Yanzu idan ya zo sai ki ce masa a'a kamar
Ina jin. To. A yes, anu alaikum, anu alaikum salam, shigo.
Salamu alaikum. A'a, ashe amarya tana ciki.
shigo mana, ni fa na ji kamar
Yau amarya ina za ta?
Amarya. A nasa da an yi auren fara zuwa gurin likita.
amarya ina.
Neman maganin
Ni na kusa saka ma wannan mijin.
Aba nan da nan kuma a'a bari a huta.
Eh?
Ashe da baki auri ma a Kano.
A'a ke Amina zuwa ta yayi ɗan kewa haka?
Lalle ke ma tafiya. Domin ko ya san ba ma yana nan ba sai in mata ba.
Kwarai kuwa, ba shakka na san zaki iya, ai ba na shakkar ki. Karatu kake yi ne? Ko har yanzu baka huce ba ne? Yalla bai, magana nake maka.
Ma dai zan so a ƙyale ni ci gaba da karatun nan ko?
To ai ina son wata magana ne da kai.
Ina jin ki, kin san kunne ne ke ji. Dan Allah da Annabi ki bani takarda ta.
Zan baka amma sai mun yi magana. Dama ba wata magana ba ce, so nake in gaya maka na fara amfani da wannan magani. Ya ka tsira min ido?
Gaske ki.
Muna wasa da kai ne da? Da gaske nake.
Kin amince ki?
Kwarai kuwa.
Kin kyauta kai.
A iya tashi a koma ɗaki. Ko ke fa? Yanzu za mu shiri da keke.
Wato har ta amince kenan ko?
Ba dole ta ba. Kai mutum daga fara rayuwarsa bai je ko ina ba a tsufar da shi.
Ai ka gane?
Eh.
Ana irin fara ci maka baba ɗin shi kenan kana ka tsufa ka gama. Shi kenan kai baba ne.
Wannan kamar da ka san ji mai ciwon ido.
Ka gane ko?
Eh.
Ai da ni da fara maganar aure.
Eh.
Sai nan da irin shekara 10 ɗin nan. Irin na yi.
Ka ce sai ka gama holewarka.
Kina ci 'yan mata.
A to ai abin ne rayuwar ce dole sai da haka. Ina muka nufa ne yanzu? Ina za mu je?
To ina za mu je?
Ina ganin kawai mu je wurin da muka saba zuwa ko?
A'a, mun ta zuwa guri ɗaya kenan, gaskiya ya kamata a canja. A ce ta zuwa guri ɗaya kenan.
To ya me kace?
Mu canza wani wuri kawai. Mu je mai da sani akan hanya.
To shikenan.
Aisha, ga ki, ga Sambo, ga Amina. Sambo, tafiya ta yi nisa. Abinda nake da buƙata yanzu shine ina so wato in tattara al'amurana, in yi ritaya daga aikin nan, kuma kai nake so ka maye gurbi na.
To na ji daɗi Alhaji, kuma insha Allah daga ɓangare na dai zan ƙara ƙaimi insha Allah akan duk harkokinka.
To alhamdulillah.
To, mu dai ba abin da za mu ci sai dai mu ce Allah ya sanya alheri.
Amin.
Allah ya taya ka riƙo.
To, ku je fa.
Alhamdulillah. Ka yi daidai kuma ka yi abin da ake so.
To alhamdulillah biyi ce.
To.
A kowane lokaci ai. Idan na tuna tun lokacin da mahaifiyar yaran nan ta rasu, irin ɗaukar da kika yi musu da irin horon da kika ba su da kyakkyawar alaƙa da take tsakaninku. To ni kuma duk sanda na tuna wallahi ina yin farin ciki.
To, idan ka kula Alhaji, ai yaran masu ladabi da biyayya ne, masu hankali, kuma sun ɗauke ni kamar ni ce mahaifiyar tasu. To dan menene ni ko ba zan riƙe su tsakani da Allah ba? Sai kuma ni in kauce hanya.
Haka ne.
A kaga ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Ai ba wani hujja da zan yi musu wani abu na da.
To yanzu babu abin da ya kamata mu yi sai mu taya su addu'a.
Dama shi ake yi.
Eh, Allah Ubangiji ya musu albarka.
To amin. Amin.
Kuna nan kalau ko?
Lafiya kalau baba.
Kuna zaune lafiya?
Lafiya lau.
Ba komai.
Ba komai.
To madalla. Allah ya sanya alheri. Kuma ina so in gaya miki, kin ga tun ba a yi bikin nan naki ba, na ce ki tafi gidan yayan nan tawa, gwaggwanki. Kin ki ki je. To amma yanzu abin da zan gaya miki, ki gaya wa mijinki ki ɗauke shi ma kwa ta iya tafiya tare. Dan kuma ba zai samu zuwa ba, ke ki je ki gaishe ta.
To in Allah yadda za mu je.
To, shi kuma.
Baba, har yanzu wannan ciwon tarin na nan?
Wallahi yana nan, har ciwon ƙirji ma ya sa ni yanzu.
Allah ya sauwaƙe. Allah ya ƙara afuwa.
Amin.
Ni zan koma.
To za ki koma? To ki gaida gida.
To.
Ki gaishe su.
To, ina ji.
To, Sambo, har yanzu dai baka ce komai game da maganar mu ba.
Wai azumi me kike ci na baka na zuba ne? Na gaya maki ki kwantar da hankalinki, right? In kika kula fa har yanzu ba mu wuce wata 3 da yin bikin nan ba. Mene ne na gaggawa ne? Ki dan ba da ɗan ƙanƙanin lokaci za a yi.
Amma dai ka san ai ba zan iya zama har wani lokacin ba.
It's okay. Amma na so ki gane ba wani dogon lokaci zai ɗauka ba. Ki gaida Faruk da Rabi.
Ki ba su haƙuri ban siyo musu ice cream ɗinsu ba, amma zan kawo.
Ƙannan naka? Ka gaida gida.
Kai.
Wato dai an zo hannu. An kamu.
Yara ne.
Allah ya sauke. Kai, sauke.
Yaya ne? Kai, ina farin ciki ba. Yau ba haka ake so ba. Burina ya cika. Baki ya mutu.
Sannu, kina fama?
Eh, ke ma dai da Allah. Wani ai yanzu ba abin ai mata sannu bace. Abin ai mata dan
Dariya ma kuke mun ko? Shi ke.
tsara kuma idan lokacin haihuwa ya zo ai raki.
Aha, da bai mata dariya ba, ai ranar muna nan ba inda za mu.
To ku ba dama mutum ya amai sai ku ɗauka wani abu.
A'a to da menene?
Mun kusa samun baby ko?
Wallahi Allah dai raba lafiya. Kawai burin mu kenan mu.
Wallahi.
Sannu, Allah sarki. Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Kin sha maganin kuwa?
Na sha.
Allah ya sauƙi. A yanzu in na koma gida zan aika wa Suwaiba a sanar mata.
A'a, kar ki gaya mata. Ki ƙyale ta, kar ki gaya mata.
Ya kamata a gaya mata dubi inda jikin nan nake yi zafi, ya kamata ta sani. Yanzu ni ma ba dan Allah ya sa na je unguwa na ce bari in biyo mu gaisa ba. Kin ga ban sani ba. Sai da yanzu Allah ya kawo ni.
Ai ba kullum ba ne. Tashi tashi abin yake. In ya tashi ne shi ne sai kuma in yi kamar zan fita a hayyacina.
Allah sarki.
Amma da sauƙi.
Allah sarki. Allah ya sauƙi. Allah ya sauƙi. Amma duk da haka in na koma zan aika a sanar mata. Alhaji ma yanzu in na je zan gaya mishi. Sannu.
Sannu, na gode. Allah saka da alheri.
Ba komai. Allah ya baki lafiya. Ya baki lafiya.
Ina wannan ustazin naki?
Yana nan. Ai kwanan nan za mu angwance.
A ki bari da Allah.
Wallahi. Sai ku shirya.
To Allah dai ya kai mu wannan lokaci.
Amma dai tana ta fama wallahi abin da ba daɗi.
Tuntuni na gaya mata ta je asibiti amma kin ganta da taurin kai ta ki zuwa.
Gaskiya to ai baka sani ba, ba yanzu ya kamata a je asibiti ba. Ba yanzu ya kamata a je asibiti ba. Wato dai a taƙaice yanzu gaskiya ka tashi daga ango. Ka kusa ka zama baba. Kwanan nan.
Ban gane abin da ke nufi.
A'a wai. To.
Shi ne bata gaya min ba?
Ina ga akwai lokacin da take jira yayi wanda za ta gaya maka. Amma ai dole ka ji. Haka sanu. Amma kin sha fama. Allah ya sauke. Bari in tashi in tafi. Sai an kwana biyu ko?
Shiga da gida.
Gida ya ji Allah ya ƙara sauƙi.
Amma me kike? Ina tambaye ki. Ina tambaye ki amma me kike? Ba kin magana? To shikenan ba sai kin bata lokaci ba. Na ji komai. Wata nawa ne yanzu?
Ni ban sani ba.
Kada ki bata min lokaci, ki gaya min kawai.
Wata 3 ne.
Wata uku. To kin san abin da ke so da ke? Kin san halina ne. Ko? To abin da ke so da ke bana so mu tsaya mu ja in ja da ke. Ki tashi mu tafi asibiti kawai a je a cire cikin nan.
Me?
Ni ba za a cire min take wani gaskiya ina son a wura kai ma ka zo a daina za ka shashi a cire min.
Kina ji ko? Kin san dai dama abin da na gaya miki tuntuni. Kin san kuma tsarin rayuwata. Ba kuma wani ɗan iska da ya isa ya canza min tsarin rayuwata. Kin gani?
Na Allah na annabi ka yi haƙuri, kaddara ce, dan Allah na annabi.
Okay. To dai tsaya. Ba na son mai wani ja dogon lokaci. Abin da nake so da ke is one of these two. Ko dai ki cire cikin nan, ko kuma ki bar gidan nan. Dole ne a cikin biyun nan za a yi guda ɗaya.
Da Allah na annabi zan maka haƙuri, dan Allah. Da Allah ka haƙuri ka ya lafiya kai ma Amina da Allah.
Ki yadda ba kenan ko?
Wayo Allah, da Allah, da Allah samba, dan Allah na annabi ka ji, dan Allah zan ko.
Kina ji na? Kin san dai already na riga na gaya miki ko? Kamar yadda na gaya miki yadda nake ɗin nan dole ne kuma ba yanda za a yi da ni ba. Haka nake son rayuwata ta kasance. So abin da nake so da ke, za ki zaɓi guda ɗaya. Ba na so ma na maimaita miki. Amma tun da haka nake, to haka nake so a yi. Kuma dole ne a yi. Kuma wallahi tallahi ba zan canza ba.
Ni gaban da dan Allah na annabi gaban da na yi ba Amina dan Allah.
So, listen, listen. So kin zaɓi zama da ciki dan ki zauna da ni. Since haka kike so, to ki tafi gida, na sake ki.
Ayo Allah da Allah. Ayo Allah.
Baba. Sannu, sannu baba.
Sannu baba.
Sannu. Sannu.
Sannu, sannu baba.
Sannu baba.
Maryam, da Allah isa ki je ki tare mana tallan.
Sannu baba, sannu sannu. Sannu. Sannu baba.
Sannu.
Sannu baba. Sannu. Sannu. Baba.
Tashi baba ki sha. Baba tashi ki sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba. Baba, wayo Allah baba kin da kin falli. Allah na baba wayo na shiga uku.
Baba, la ilaha illallah.
Wayo Allah na baba.
Baba.
Baba wayo Allah. Baba.
Salamu alaikum.
Wayo Allah na.
Baba. Baba. Baba, la ilaha illallah. Baba, la ilaha illallah.
Wayo Allah na shiga uku baba kin tafi kin fata baba.
Salamu alaikum. Sannu. Ina yini? Ina gaji. Ya ka
Ina wunin ku?
Hajiya, na wunin ku.
Ina yini?
Na gajiya. Ya kaji da haƙuri. Allah ji ƙarai.
Amin amin.
Ina wuni, Hajiya?
Lafiya ne.
Ya haƙuri?
An godiya. Sambo. Ya aka yi saboda Allah yau kwana 4 da yin mutuwan nan baka zo gaisuwa ba?
Wallahi Hajiya, ina kan hanya ta zuwa Abuja aka sanar da ni. To ba dama, dole sai da na ƙarasa Abuja ɗin, to kuma abubuwa suka min yawa. Ban samu na zo gaisuwar ba. Allah ji kanta.
To. Ai shikenan.
Da baya na mun so mu zo, to kuma sai mabatun da shine uban tafiya gonan bare in ya dawo ma zo gaba ɗaya. Shine ya ta muka ce bara mu tafi gaba ɗaya kawai.
Allah ya ba da lada.
So ya ba haƙuri.
Haƙuri sai ma'aiki.
Allah ji kanta.
Amin.
Za mu koma.
To, ko gaida gida.
Aro. Ya. Rabi. Ya madam.
Sanda zuwa.
Oh, bismillah. Ni ne baban naku, ni yayan ku.
Ka dawo? Kai suke gani yanzu ai sai saka zan baban.
Yaya, Rabi. Menene?
Baban kuɗin da ya bani.
To, za ku je Hilton Valley? To nawa ne kuɗin?
5,000.
5,000. Ke joya ba su kuɗi za su je Hilton Valley.
A to.
A'a, to 5,000 ne ku? To shi kenan. Zan ba ku kuɗi ku shi. Ko? To bayan nan fa ina kuke son zuwa? Shan ice cream?
Iya? To kaji.
Har da ke za a kenan?
A hadda ni mana.
To. Shi kenan ko? Yawwa. Yaya madam? Me kika girka ne?
Wanda kake so.
Allah a kawo. To yaya?
Ko ba za ku ci abinci yanzu?
Ban da nan fa. Ban da ku? Lallai ba kwa yi ko? Ya Rabi? Faruku? Yaya?
Famfara.
Ah, kashi gidanku. Ke fa?
Famfara.
Ke ma? A'a. Lalle fa. A ina kuka koyi wannan ne? Kuke yi sanda bana nan? Allah. Kawai ku kuke yi?
Eh, kai ba ka baka ci ko ba.
Lokacin? Kuke ta wasa?
Ya kuke yi? Ya kuke? Allah. To mu je dining table ko? Ku taya ni na ci abinci.
To, ni ba ai ina ganin tunda dai muna tare, me zai hana ki bari in kika haihu sai kin yi 40 tukunna sannan ki tafi.
Ni ma dai haka na gani. Jiya ma haka na baka shawara.
Dan Allah ku yi haƙuri. Ni dai babu abin da zan ce muku sai godiya. Baba ta rasu kuma ba ma tare da Sambo. A gaskiya ba zan iya zama a garin nan ba.
Amma dai wannan adres ɗin da kika bani shikenan ba wani.
Shi ne dai.
Ba ya rufe asiri.
Amin.
Allah dai ya sauke ki lafiya.
Amin.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Amina, Hassan tafi ne?
Ni ta
Ta tafi?
Wace ce?
Baba dama Suwaiba ce ta koma gurin gwaggonta.
To. To.
Wani garin ta tafi ne?
Ke ba ka ji ne miki magana ne? Wani irin abu ne haka? Me wannan kuma?
Wallahi baba dama ina son kawo karata. Kaga wannan yarinya baba, tun da wannan abin ya faru tsakanina da Suwaiba, shikenan ta shiga gaba da ni.
Haba Amina. Ai gaba ba ta da amfani. Wannan ai riko ne baya cikin tsarin musulunci. Ko da dai a ce ba ɗan uwanki ba ne, abu in aka yi shi ya wuce, ya kamata a bar shi ya wuce. Ki san yadda zaki ku ringa zama cikin maslaha ke da ɗan uwanki. Ai kin gane ko?
To baba zan iya tafiya.
Eh, ki je. Ba wani abu.
Wani garin ta tafi?
Yallaɓai ni ma ban sani ba.
Ki tafi ki tafi tafi Amina jiki.
Baba ka ga irin kallon da take mun ko?
Shiru mana. Ko ma menene ba shi ya janyo shi ba? Ko ma menene shi ya janyo shi gashi nan.
Ni ba laifina ba ne Hajiya. Ya za a ce dan mun wani abu ya faru tsakanina da Suwaiba kuma sai ta hau gaba da ni?
Kai baka san ciwon ya mace na ya mace ba ne? Kar fa ka manta dangantaka da take tsakanin Suwaiba da Amina. Akwai alaka na zumunci da shakuwa a tattare da su.
Eh, ƙwarai. Yanzu na fahimci yadda abin yake. Ba shakka tana da gaskiya.
Ni zan koma.
To ya mafi a sauka lafiya a ga hanya. Allah ya kiyaye. Allah ba mu alheri.
To, a Hajiya.
Na'am.
Idan wannan yaron kin same shi kadai.
To.
Ki masa faɗa yadda ya kamata.
Allah ya Allah ya Dan yanzu kaga duk cikin fushi suke.
Yawwa. Eh. Eh, Yadda abubuwan suke.
Sai dai in ya dawo. Oho, to ka gani? Allah ya rufa asiri. Allah ya kyauta.
To sai ki juya haka haka ɗaya. Ki tsaya in koya miki. Kin ga haka sau biyu. Sai mu juya haka ɗaya to mu je. Ina ƙarama ta aka ce da ni mai majina. Sai ki ce to. Ba ki iya ba har yanzu. To in muka yi haka sau biyu, na uku sai a juya haka sai in koya miki waƙa ko?
Gashi. Sakamakon shan maganin nan da kika na hana haihuwa, shi ya ja mata ya ɓata mata wani abu a cikin mahaifarta, ba ta da wuya ta samu haihuwa da sai dai ki haƙuri. Sai dai ki haƙuri kuma.
Likita, ko wani sabon operation din za a sake?
Ai an riga an yi guda ɗaya. Kuma ba za ta taɓa yiwuwa a sake yi ba saboda an riga an duba inda da yanda za a yi da tuni an yi.
Abin da nake so duk ki fahimta kenan, domin ita rayuwa ba yadda ba ta juyawa a ɗan adam. Ina fatan za ki bani haɗin kai game da wannan soyayya da nuna miki, domin dukkan irin abubuwan da za ki ringa tuna baya na game da abubuwan da suka wuce, to a gaskiya ba ki taɓa samun kwanciyar hankali na game da zaman wannan aure da nake so da ke tsakanina da ke ba, ko ba gaskiya ba ne? Yawwa, to abin da nake so ki.
Za a kawo invitation cards.
To Allah kai mu.
A menene rage haka ta gefen ki?
Ba wani abu.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Sai ki ga wasu sau da kuma sauran su shirya ko?
To shikenan.
Nai alelewa nai alalelin gwigwi sangaya ni ne soso da aran bai.
Na yi alelewa kai alale lungwigwi sangaya kai ne soso da aran bayye.
Ruwa ruwa in ya sako daga sama da ya taɓa ƙasa fure ranar zai harama ya ɗan fito da kansa domin ƙawata himma nan masoya don kyautata ƙaunar aiye. Ɗauki mizani ɗauki ma'aunin ƙauna wa yake kayewa ya haye suna wanda rinjaye yayi a harkar ƙauna yayi isa ne gunsa masoyi aiye.
Shimfiɗar kirki sai dardumar girma, guzurin aho dole ka ƙaro himma, don ka fishe mu don ka ɗago musamma, ragayar kirki ƙwarya cikin ta aiye.
Nai alelewa nai alalelin gwigwi sangaya ni ne soso da aran baye.
Na yi alelewa kai alale lungwigwi sangaya kai ne soso da aran bayye. In ka nushe ni zanai ƙimar ƙauna, in ka yashe
Ci a cirani ka ji alkunya ɗan kaɗafi da tunani za ya ƙyale mai bin sai bar yin rani ba na alkunyar ɗan kaɗafi a aiye. Nai alelewa nai alale lingwigwi sangaya ni ne soso da aran bai.
Na yi alelewa kai alale lungwigwi sangaya kai ne soso da aran baye.
Za ka yi kishiya.
To a san wa da ke zan ta zama ne haka.
Kenan kai. Bayan duk kai ka sani a cikin wannan abin da nake ciki, ka yaudare ni, shine yanzu zaka ce min kana son haihuwa?
To shawara na riga na yanke, kuma wallahi tallahi ba fasawa. Ba kuma yadda zaki da ni wallahi ba.
Ni ma kuma na yanke shawara. Kai da zaman lafiya a gidanka wallahi ka daina samun shi.
To da ni da ke dan halaka ba sama ka wanda zai zauna lafiya.
Ya sambo. 20,000 za ka kawo. 20,000.
Za mu haɗa wa ƙawayen mu faci.
20,000. Kai ba shekarun jiya jiyan nan na baka kuɗi 20,000 ba, kuma yanzu ku zo min da wata magana.
Haba ya sambo. Ai ba girman ka ba ne wannan.
Na jin daɗi kawai za mu haɗa musu ciko zami. Ka ji yaya?
Ku je kai ka dawo ka karɓi, zan rubuta ma cek na 20,000 sai ku je ku karɓa.
To.
Shikenan.
An gode.
Mun gode. Pam pam param.
Pararam pam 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 param pararam pam pam param pararam pam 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 param.
Allah raka taki.
To kai Lawan, kowa ya san mahaifinka, ba ma a Kano ba, hatta nan Kaduna ba wanda bai san tarihin mahaifinka ba. Allah ya yi shi mutum ne mai arziki da mutunci, don haka ba abin da muke tunani a gare ka illa mu ga wannan hali na mutunci a gare ka.
Gaskiya ne. To Lawan, ni dai roƙona a nan in kun tafi a rinƙa kawo min ita, ina ɗan ganin ta.
Karki damu goggo. Insha Allah zan riƙa kawo ta akai akai.
Kun ji daɗi ƙwarai da gaske. Gashi a kamfanin ka za ku yi aiki tare da ita.
Insha Allah. Saboda kar karatun da ta yi ya tashi a banza.
Da sanya alheri. To ki ce wani abu ma.
To an yi gwagwaji abin da zan faɗa ki riga kin faɗa. Sai dai kawai kuma gashi ki har addu'a ma kin musu.
Yawwa, abin da ake so a ce ke.
Mun gode ba.
Allah rufe asiri.
To za mu koma. Eh, za mu.
Ya dai?
Kamar ya?
Ya na kina mun wani gani gani ne?
Ki asuwa kuma da ba za a miki gani gani ba.
Ki fita ido na.
Wa ke nuna hannu?
Ki shiga hankalinki.
Ba ma ki da hankali. Ki kalle ki ce wani shiga hankali na? Kina zaman aure ina zaman aure?
Saboda na ba da waje an kawo ki shine har kike mun wani gani gani.
In kike wasa sai kin yi waje.
Kariya kike yi. Ni za ki kora? Ki kalli kamata ki kore ni?
Da na kike kike wa rogo ni na fi ƙarfin ki baran gaya miki.
Menene haka? Ya kuke wannan hayaniya kamar tumakai?
Ka dai san wannan yarinya bata sata min ƙyale ta ba, kai kanka ka riga ka sani.
Kai ki sake ce min yarinya dan kallon kitse kikewa rogo. Kuma ni na fi ƙarfin ki ce min yarinya. Dan ni in gaya miki sai in baki mamaki.
To yanzu za ku ji abin da nake gaya muku ko masifa za ku yi tafin ƙyale ku. Allah ya sauke. Wato, yanzu a rayuwata babu abin da ya fi tayar min da hankali irin rashin haihuwar nan.
Gaskiya fa, kuma an ce ita Hanne ko watan wata ba ta taɓa yi ba har yanzu.
Wallahi ko sau ɗaya. A wannan abu sai dai Allah ya gyara kawai.
Allah ya gyara.
Amin.
Kai.
Amina. Na san dole ki min dariya. To amma na gane laifina yanzu. Ni dai abin da nake so da ke, don Allah da Annabi ki taimaka na ga Suwaiba.
Gaskiya ya samu. Rabona da in ga Suwaiba na daɗe. Dan tun da ta yi aurenta, ni ban ƙara ganin ta.
To ki taimaka min da adireshin ta mana. Na san idan na tambaya za a kai ni gidan.
To, sai dai wannan gaskiya.
Yawwa. Ina mai gidan naki?
Ya tafi cikin gari wurin baban shi. Bara in ɗauko ma.
Hello. Shi yake magana. Subhanallah. Yaushe kenan? A muna sai mun zo kenan.
Me ya faru? Dan Allah me ya faru, Lawan?
Wallahi jikin baba ne ba daɗi.
Dan Allah ni da ga mun gaskiya nan, me ya same ta?
Ki kwantar da hankalinki. Rashin lafiya take kuma aka kwantar da ita asibiti. Je ki shirya mu zo mu je ko?
Umma. Umma. Umma, daga sakin rasu. Umma, Allah ji kanki.
Sadiya.
Umma, ki yafe mu. Umma, roƙe ki gafara umma, ki yafe.
Sai haƙuri Sadiya. Ki haƙuri. Ki haƙuri Sadiya. Ki haƙuri. Kin da mamaci ne, ya haƙuri. Ya isa haka nan, ya haƙuri. Ya haƙuri Sadiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu. Ina wuni? Ina gajiya? Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau.
Madalla. Daga ina ne?
Daga Kano nake.
To daga Kano. Sannu da zuwa.
Da Allah tambaya nake yi.
To Allah ya sa na sani.
Gidan wata ana ce mata Hajiya Uwaliya. Amma an fi kiranta da Koko. To kwatancen gidan da nan aka yi mun kwatance. Nan daidai nan. To shi ne nake tambaya ko tana nan?
Eh, gaskiya babu shakka wannan gidan ne kau. Amma kuma kamar shekara 9 kenan sun sai da gidan sun tashi. Gaskiya.
Ta bar nan gidan?
Ta bari. Ai sayarwa ne ma ba bari ba, ta sai da gidan ne.
Ke kika sai gidan?
Ba shakka ni na siye shi.
To Hajiya, da Allah ko kin san ina ta koma?
Gaskiya ban sani ba. Ban san inda suka koma ba. Ban da wani ma labarin sa. Ban san inda ta koma ba.
Na gode.
To shi kenan. Sai an jima. Allah sa a dace. Sauka lafiya.
Salamu alaikum. Sadiya. Sadiya, sai haƙuri. Sadiya. Duk mai rai ai mamaci ne. Ki haƙuri, abinda muka gada kenan.
To yanzu shi kenan gogo, ba ni da uwa balanta ne uba.
Da ubanki mana.
Ta ta ce min ya rasu.
A'a, mahaifinki yana nan a Kano. Dole ita ta ce miki ya rasu, a gurinta kuma ya rasu. Saboda halin da ya saka ta na gallaza da kuntata.
Gogo, kamar yaya halin kunci da kuntawa?
Ai, Suwaiba tana bani labarin halin da mahaifinki ya sa ta ciki na kunci da gallazawa, tana gaya min. Allah sarki Suwaiba. Allah sarki, Allah ya ji kanta.